الله الرحمن الرحيم. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Su ba shi kalmar shahada ce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya rayar da mu kuma ya nuna mana wannan rana. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 17 ga watan huɗu, shekara ta 2023. Kamar yadda muka ba da sanarwa jiya, cikin amincewar Allah yau ne za mu rufe wannan tafsiri da muka fara tun daga farkon azumi. Abinda muka karanta daidai muna addu'a Allah ya ba mu ladashi, inda muka samu kuskure saboda gazawa ta ɗan adam ko tuntuɓen harshe, Allah ya gafarta mana ko kuma Allah ya cire shi daga kwakwalenku. Shi yasa kuka ga babana mai girma Sarkin Jiwa muna tare da shi a wannan wuri. Abin nan Sarkin Buhari muna tare da shi a wannan wuri. Mai martaba sarki, Allah ya ƙara wa sarki nasara, Allah ya ƙara wa rayuwar sarki albarka. Mai girma Sarkin Buhari uba ne a ƙungiyar Izala, Kuma shi Izala ba wai akan hanya ya tsince ta ba, shi tun daga gida ya shawo. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya masa jagoranci. Wannan sarauta da Allah ya bashi, Allah ya bashi ikon adalci, Allah ya sa ta zama sanadiyar shigarsa aljanna. Allah ya haɗa masa kan al'ummarsa ta Buhari gaba ɗaya domin ya samu sauƙin shugabantarsu. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Akwai Umar Hanafari Bello. Umar Hanafari Bello ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ta naira 300,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka. Akwai Tambari Zayyanu Yabo. Tambari Zayyanu Yabo ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kai wa zuri'arsa albarka. Wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000, ya ce a yi mahaifinsa addu'a. Idan mahaifin na raye, Allah ya masa albarka. In ya riga mu, Allah ya lulluɓe shi da rahama. To ashe mahaifin yana raye, sai dai baya da lafiya. Allah ka bashi lafiya. A takbir, a takbir. Alhaji Abubakar Sadiq daga Bangkok, can ƙasar Thailand, ya ce yana bibiyar wannan tafsiri, yana ganin wannan gudunmuwa da ake ta ba marayu. Shi ma tun daga can ƙasar Thailand ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. To muna addu'a, Abubakar Sadiq, Allah ya maka albarka. A can inda kake, Allah ya ci gaba da tsare ka, yana kula da kai. Neman ka, Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa ranar da 'ya'yanka za su zama marayu, Allah kuma ya ci gaba da kula da su. Akwai Tasi'u Umar, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 160,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa rayuwarsa albarka. Lariya Abubakar, Lariya Abubakar ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka yi mata albarka, ka yi wa dukiyarta albarka. Sa'ida Atta ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka mata da alkhairi, ka yi mata albarka. Wasu bayin Allah su bakwai sun aiko marayu naira 10,000 goma, naira 70,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu albarka. Bayin Allah masu taro da sisi sun ba marayu gudunmuwar naira 88,000. Allah ka saka musu da alkhairi, ka dukiyarsu albarka. Zubairu Garba Hassan, Zubairu Garba Hassan ya aiko marayu gudunmuwa naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Alhaji Yunusa Mai Riga ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000, kuma ya ce a taya shi addu'a. Ya Allah ka biya masa dukkan bukatun suna alkhairi, ka tsare shi daga kowane sharri. Ya Allah kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin dukiyarsa ko zuri'arsa. Aishatu Ahmad Abubakar, Aishatu Ahmad Abubakar ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ya wa dukiyarta albarka, ya wa rayuwarta albarka. In tana da miji, Allah ya masa albarka. In ba ta da shi, Allah ya bata mai albarka. In iyayenta na raye, Allah ya musu albarka. In su riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. Abin da aka kawo gudunmuwa ta marayu a yau naira 1,708,000. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da wannan kuɗi, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama ko masu. Bayan Allah suna ci gaba da ba da gudunmuwar marayu. Ko bayan mun rufe tafsir, account ɗin marayu a buɗe ne, ku ci gaba da ba da gudunmuwa. Yanzu na ina kan hanya, kamin na iso, wani bawan Allah ya turo mun text message, ya ce da Allah malam, muna so a turo mana account na gidauniyar marayu nan, mu ma muna so mu ba da gudunmuwa.
Wanda in Allah ya yarda zan miƙa zuwa ga 'yan kwamitin marayu domin a musa text na wannan nomba na akawun na marayu domin su ma samu daman ba da gudunmuwarsu. Daga farkon Ramadan zuwa yau, a cikin kwanaki 25, an tara gudunmuwar marayu a wannan majalisi naira miliyan 53 da naira 419,480. Ba shi kadai ba, da dala Amurka dala 2,100, banda wancan kuɗi a cikin lissafin naira. In ba ku manta ba, lokacin da muka ba da interim report na marayu, shugaban Abuja, abin nan kana da muka ba da rahoton nan, an kashe naira miliyan 38 da dubu 174. Haka ne? To a jimlar yanzu abin da muke da shi a account, muna da naira miliyan 15 da naira 245,000. Na'am. Abin da da muke nema kwamitin marayu, bayan mun ce a mana updating marayu guda 100 da muka sa makaranta bara, an biya musu kuɗin makaranta 50,000 50,000 ko? Ya zama naira miliyan 5 kenan. Haka ne? Bana an sake ɗaukar marayu guda 120, su kuma za a biya masu nawa? Naira miliyan 6. To su ma na bara nan yanzu za a sake biya masu kuɗin wucewa aji na gaba. Kenan su ma suna buƙatar har yanzu nawa? Su ma suna buƙatar naira miliyan 5. Sannan ba kuma ta ba, akwai marayu zaurawa da muka ce za mu aurar in Allah ya yarda, kamar yadda muka yi bara, guda 20. Abinda muke buƙata wajen aurar da su, ko ce mun kashe mata naira 300,000, zai zama mun kashe nawa? Naira miliyan 6. Shi ma wannan muna buƙata. Sai kuma course da za a yi wa iyayen marayu na koya musu sana'a da jari da za a ba su. Jimillan dai abinda muke buƙata naira miliyan 22 shine zai kwabarin budget ɗinmu. To yanzu a cikin wannan naira miliyan 22 muna da naira miliyan 15 da dubu 245. Kenan har yanzu muna da carry over, muna da gibin tattalin arziki, muna da gibin naira miliyan 6 da dubu 755. In Allah ya da kamin Ramadan ya kare, wannan naira miliyan 6 da yadda Allah za mu tara ta yardar Ubangiji. Wayannan program namu, in Allah ya da Allah zai taimake mu, ko guda ɗaya ba zai kare ba da yardar Allah madaukakin sarki. Kenan budget ɗinmu na marayu na wannan shekara naira miliyan 60 ne. Naira nawa? Miliyan 60. To Allah ya muku albarka, ya wa dukiyar ku albarka. Farawa aka yi da yardar Allah madaukakin sarki. Na yi magana da shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya ce sakatare, in kun tara kuɗin nan na duka, Allah ya muku albarka. In akwai inda kuka gaza, ko nawa ya saura, ni na ɗauki nauyin zan cika. Kenan duk wanda yake so ya ba da sadaka, ya ba da da wuri. Idan bai ba da da wuri ba, zai makara. Kuma aljanna da muna so ka Ramadan ne ya kare, sai mun shiga aljanna nan da yardar Allah. Na yi magana da shi daga ƙasa mai tsarki, ya ce ya maganan gibin ku, lokaci ya yi da zan shigo? Muka ce aka dakata tukuna, bayan Allah suna nan suna ta gwagwarmaya suna shigowa. Idan sun cika ta aikin marayun da yawa, sai ka samu wani kuma kai ka tura gaba ka je kai ta buga wannan, kuma a bar mana kayan mu. In an samu inda muka gaza kuma, to nan babu laifi ka sake shigowa. To Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Allah madaukin sarki ya ce wa'annan kafiran Qurayshawa, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wayannan Yahudawa da kuke ta ɗauki ba daidai da su, har da wannan makircin nasu da sharrin nasu da warware alƙawari da suka yi ta yi, Allah ce duk da haka, Wa in janahu lisalmi, idan suka karkato zuwa ga sulhu, suka ce kai abin nan da ya isa haka, ya Rasulullah, muna so a yi sulhu, to fajnah laha, kai ma ka karkata kai da a yi sulhu din. Karka ce a ba ku tashi yin sulhu ba sai da ku ga mun ɗauko dukkan matakai na maganin ku za ku kare, sannan za ku ce za ku yi sulhu, to ba mai yadda da sulhun ba sai mun ga bayan ku. Allah ya ce karkai haka, karkai haka. Wa in janahu lisalmi fajnah laha, idan har suka karkato zuwa ga sulhu, to kai ma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka karkata zuwa ga sulhu. Saboda haka wa sulhu khair, kullun sulhu menene? Alheri ne. Kar kai da ka bata da dan uwanka ana so za a maka sulhu ka ce kai ba wanda ya isa, kabarin kowa daban, ai ba shi ke ciyar da ni ba, ai ta gaba daga nan har ƙasa ta nade, menene menene. Ka manta akwai la ilaha illallah da ta daure tsakaninku. Wannan la ilaha illallah tana da ƙarfi sosai. Ita ta tilasta a samu yan uwantakar musulunci, ita ta tilasta a samu yan uwantakar addini. Ukuwatu dini ya qaumi tunadina biha nuhaqqiqu ya qaumi amanina. Ukuwatu dini aqwa min uran nasabi, ukuwatu dini fawqa al-mali wa zahabi. Yan uwantaka ta addinin nan ita ce take kiran mu, kuma ba mu iya cimma burinmu wallahi sai mun tabbatar da ita. Daga sanda musulmai ba mai damu yan uwan juna ba ne, to mun tarwatse. Najeriya abin da ya sa musulmai har yanzu aka bar su a baya a ilimi, aka bar su a baya tattalin arziki. Yanzu ka ƙirga bankuna da ake da su a Najeriya, banki wajen 30, amma ƙwara nawa ne na 'yan arewa? Ƙwara nawa? Nawa? Kwanan nan da aka samu Polaris Bank ba irin ɗauki ba daɗin da ba a yi ba, saboda kawai musulmai arewa sun samu banki ƙwara ɗaya. Duka bankunan nan da suke sarrafa tattalin arzikin Najeriya hannun suwa suke? Gwamnatin tarayya ta ce ta hanyar CBN za ta ba mu bashi mu je mu yi noma, karo na farko a tarihin Najeriya ba a taɓa ba sai wannan karo na farko. Wanda yana daga cikin abin da ya sa Janar Buhari muke masa addu'a a kan wannan gaba, in muka zo mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. A ba musulmi bashi ba ruwa, gwamnati ta ba da musulmi. A tarihin Najeriya ba taɓa samu gwamnati ta ware kuɗi ta ce a ba al'umma ko kana sallah ko baka sallah a baka bashi da ba ruwa ba. Duk bashin da ake bayarwa na gwamnatin Najeriya bashin riba ne, ko dai ka karɓa ka zama ɗan wuta ko ka haƙura ka zauna da talauci. Ƙarya nake. Muka buɗe shafi a intanet, muka ce duk wanda yake son bashi na da zai je noma, talakawa da ba su san hanyar da za su bi ba, to za a yi tsani a yi musu jagoranci. A cikin sati 3 mutum miliyan 1 suke rijista. Mutum nawa? Miliyan 1. Muka je muka samu ministan aikin gona na lokacin na nono, wani mutumin Kano. Ya ce maganar nan da nake da ku, shugaban ƙasa ya ware kuɗi naira biliyan 600. Da ni da shugaba Sheikh Balalau da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Biliyan 600 nan al'ummar Najeriya za a rabawa, ba ruwa ba interest. Ya ce su kansu sun tantance mutum miliyan 4 da suke nema. Wannan miliyan 1 da muka tattaro mu ma mu kawo musu su hada, za su zuba a kwamfuta. In akwai wanda ya rijista sau biyu, kwamfuta za ta soke, a fitar da kilin kwafi da su za a ba bashi. Ga kuɗin biliyan 600, ga masu son a ba su bashin kuɗin mutum miliyan 5, amma gwamnati ba za ta ce ku yi layi in rinka baku ba. Sai ta wace hanya za a ba da? Sai ta hanyar banki. Ba mu da bankunan musuluncin da ke da capacity da za su iya yin aikin mutum miliyan 5 a ba wa'annan bayan Allah bashin.
Ana ji ana gani haka abin ya gagara, ga kuɗin ga masu so, amma babu bankunan musulmai da za su iya. Jaiz ne da Taj ba su da capacity da za su yi aikin, ya musu yawa. Duka mun je mun zauna da su. Sai masu ɗan windo, masu ɗan windo kan suka ce maganar windo su ba za ma su shiga wannan harkar ba. Duk me yasa aka bar musulmai a baya a ƙasar, a kowace harka suka zama 'yan kallo, amma mu ne mai majority? Kun san dalili? Rashin yan uwantakar musulunci. Da mun yadda mu musulman Najeriya duka mu yan uwan juna ne, wallahi da haka ba zai faru ba. To amma mun kawo kabilanci mun sa a tsakaninmu. Bahaushe in kai ba bahaushe ba ne bai ganin ka da daraja. Sai yi magana ce aikin banza. Ni da na ɗauka wani musulmin ƙwarai ne. Bayan bincike sai muka gano ashe ma kabila ne. Ai an ce asali ubansu daga Ogbomoso ya taso, aikin jirgin ƙasa shi ya kawo shi, daga nan aka haife su. An ce kakansu ma musulunta yi. To da kakansu ya musulunta sai ya laifi ko sai abu mai kyau? Akwai wani sabon musulunta da tsohon musulunta ne a musulunci? Kun gane karatun? Babu iya zama majority a Najeriya sai mun yarda duka duk musulmi musulmi ne, sai mun yarda da haka. Da musulmin kudu da na arewa da na ƙarshen duniya da kowa, sai mun yarda dukkan musulmi ne. A lokacin da za mu yi forming majority. Daga ran da muka gane wannan kuma, ina ƙara jaddada muku, wallahi daga nan ku ke riƙe da akalar siyasar Najeriya, babu wanda ya sai juya ta. Kuma wallahi babu wanda ya sai jagoranci Najeriya sai wanda kuka yarda da shi. Babu shi. Wannan zaɓen da aka yi ya nuna mana yawan mu. Muka raba ƙuri'unmu kashi nawa? Kashi uku. Kashi ɗaya muka ba mai girma Kwankwaso, kashi ɗaya muka ba mai girma Wazirin Adamawa, kashi ɗaya muka ba mai girma Asiwaju. Su kuma suka dunkule ƙuri'unsu gaba ɗaya wuri ɗaya. Amma da aka jefa ƙuri'a sun yi na ɗaya, sun yi na biyu. To me kuke tsammanin ƙuri'un nan namu duka, da na Asiwaju da na mai girma Waziri da na mai girma Kwankwaso, a ce duk wuri ɗaya muka haɗa su muka dunkule su? Da Allah akwai wani ɗan gajere da zai zo da wata 'yan malfansa yana mana gilu-gilu da kai yana cewa su sune 'yan iskar Najeriya? Allah ka nuna mana ran da za mu gane wannan. Wallahi daga ran da muka gane wannan mun huta. Ba za mu zama yadda muke yanzu ba. Wa yuqdal amru hina tagibu taymu wala yusta'zanuna wa hum shuhudu. Akwai wata kabila a zamanin jahiliya ana ce mata kabilar Taimu. Yan jahiliya sun rena su. Wani mawaƙi waƙa yana kushe su, ya ce wai akan yi zama a yi ittifaki ko kabilar Taimu bata zo ba, ba wanda zai ce a jira sai sun zo. Za a zauna a tattauna matsalar ta shafi al'umma gaba ɗaya har da su, a yi ittifaki alhali ba su zo ba. Ya ce to ba shi ya ba da haushi ba, wala yusta'zanuna wa hum shuhudu. Ko da sun zo din ma sun zauna sai a gama har a ittifaki ba a tuntube su an ji ta bakin su ba. Yanzu da musulmai suke a Najeriya kenan. Allah ka nuna mana sanda za mu gyara wannan. Allah ya ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha, sai Allah ya ce wa tawakkal ala Allah. Ka dogara wa? Ka dogara ga Allah. Sai Allah ya ce innahu lalle shi Allah huwa samiul alim, shine mai ji kuma masani. Kada ka damu, kai dai ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Sai Allah madaukin sarki ya ce huwa allazi wa in yuridu an yakda'uka. Tana yiwa da suka karkato zuwa ga sulhu na har yanzu ƙarya suke, yaudara suke so su shirya. Duk da haka kaka ke da'i sulhu, kai dai kai da'i. Yaudara ta sun fa Allah ce fa inna hasbaka Allah. Allah ce kai kuma Allah ya ishe ka, zai tsare ka. Kai dai kai dan Allah. Duk wanda yake ga zai maka wayo ai sulhu alhali yaudara ya kullo, yana so ne ya sake samun chance, ya sake samun gaba, amma kai kai sulhu da shi dan Allah.
To wallahi ba zai nasara akan ka ba, sai dai Allah ya karya shi. Kar wannan ya tada maka hankali. Wa in yuridu an yakda'uka fa inna hasbaka Allah. Sai Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi. Allah nan da aka ce ya ishe ka, shi zai kare ka, shine wanda ya ƙarfafa ka, ya taimake ka da nasararsa. In ba nasarar Allah ba, ya zaka ka karya kafiran Qurayshawa a yaƙin Badar? Nasara ce daga wajen wa? Daga wajen Allah madaukakin sarki. Wa man nasru illa min indillah. Nasara ba ta wajen kowa sai wajen Allah madaukakin sarki. Wa bil mu'minina, sannan Allah shine wanda ya kawo mu'mine masu imani ya ƙarfafa ka da su. Kenan annabi shi kadai da Allah ya ɗora masa wannan nauyin addini, sai Allah kuma ya kawo masa abokan aiki. Idan ana neman kuɗi, ga Sayyidina Abubakar. In ana neman kuɗi, ga Sayyidina Usman. In ana neman kuɗi, ga Abdurrahman bin Auf. In ana son turnuku da kudar bakin wake, ga Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul, ga Sayyidina Ali dan Abi Talib, ga Hamza amun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ana neman shawara ta ƙwararru da dattawa, nan masu Sayyidina Abubakar suna nan kusa, za su ba da shawara. Duk abin da ake nema, akwai wani mai imani da Allah ya kawo wanda zai toshe wannan gurbin. Kenan mu kadai ba za mu yi yin addini ba, sai kowa ya ba da tashi gudunmuwa. Ya zo nan tafsirin da muke yi, in ni kadai ne zan zo in zauna nan gurin in yi tafsirin, babu wanda ya zo sauraro, tafsirin zai yiwu? Ai sai a ce ga wani mahaukacin malami can a cikin masallaci. Idan zai yi tafsiri, in ba kawo alarama da zai ja baki ba, tafsirin zai armashi? Ba zai armashi ba. Idan yan agaji ba su zo sun gyara wuri, sun haɗa na'urori, an haɗa speakers ba, tafsirin zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Idan masu ɗauka da kwabarin ba su zo sun yi ba, iya mu da ke masallacin da ne kadai za mu gani. Abubakar Sadiq daga Thailand zai gani har ya aiko marayu da gudunmawar naira 500,000? Ba zai yiwu ba. Kenan wannan kowa a Islam akwai gudunmawar da ake so ya bayar. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce ma minkum min ahadin illa wa huwa ala sagratin min suguril Islam falyattaqillaha fala yu'tal islamu min qablihi. Allah ya ce kowa a cikin ku an aje shi ne ya zama mai gadi a wata ƙofa daga kofofin musulunci. Kowa ya ji tsoron Allah, kada ya bari ya zama ta hanyar sa aka ci musulunci da yaƙi. Malamai, kar ku bari a ci musulunci da yaƙi ta gefen ku. Ku tsaya ku yi bincike, ku karantar da jama'a addini. Alaramomi, kar ku bari a ci musulunci da yaƙi ta gefen ku. A je a yi ta wa tilawa sabis, a tsare mana littafin Allah. Masu arziki, kar ku bari a cutar da a ci musulunci da yaƙi ta gefen ku. Ku ɗebo dukiyar ku ku bayar a gina addini. Kuna jin abin da Sa'ad ibn Mu'az ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa khuz min amwalina ma shi'ita wa truk ma shi'ita, wallazi ba'athaka bil haqq ma akhadhta min malina ahabbu ilaina mimma tarakt. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga dukiyar mu nan, ka ɗebi abin da ka ga dama kai wa addini aiki, ka bar mana abin da ka ga dama mu ba iyalanmu. Abin da baka da buƙata shine wanda iyalanmu za su samu. Duk abin da kake buƙata wa addini, ɗebi abin da ka ga dama. Yace na rantse da ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, dukiyar mu wacce ka ɗiba kai wa addini hidima, mun fi murna da farin ciki da ita fiye da wacce ka bar mana mai wa iyalanmu hidima da ita. Da Allah, da irin wayannan 'yan kasuwan ya za a yi musulunci ya kare? Ba zai kare ba. 'Yan boko, permanent secretaries, directors, ma'aikatan gwamnati, ciyamomi, board board da parastatals, ku tsaya ku toshe ƙofa, ku ga kun yi wa musulunci abin da ya kamata ku yi inda kuke. Mu 'yan boko ba su fara addini da yawa sai sun yi ritaya. Sanda ya ritaya ne zai wa addini amfani ko sanda yake ofis? Tsakaninku da Allah. Sanda yake ofis yana permanent secretary, a lokacin da yake da power da zai taimaki addini, sai ya ta rigima da malaman. Da ya gansu ya ce ka gansu yanci da addini, kai da me kake ci? Ba ku an samu ba. A Najeriya waye ba da addini yake ci ba?
Duk Najeriya gaba ɗaya. Janar Buhari da me yake ci? Ba ku an samu ba. In ba musulmi ba ne ya isa ya ci zaɓe a lokacin? Me yasa ya ci zaɓe? Saboda musulunci. Suwa suka zaɓe shi? Ja gaba da ya zo yanzu ya ja gaba, da me zai ci? Ba ku an samu ba. Da addini zai ci. Da ba musulmi ba ne zai ci wannan zaɓen? Me yasa wancan nan gajeren da aka kama a Ingila, me yasa shi ya faɗi? Kenan shi ma da me zai ci? Da addini zai ci. Gwamnan Kano Ganduje da me yake ci? Da addini. Da ba musulmi ba ne zai zama gwamna a Kano? Wallahi ƙarya ne ba zai zama gwamna a Kano. In kuma ƙarya nake, a tsaye da wanda ba musulmi ba a Kano ya ci zaɓe. Masari a Katsina da me yake ci? Da addini. Da ba musulmi ba ne zai ci zaɓe? Sai da ya makale ya zama musulmi tukuna, sharaɗin farko kenan kamin ya zama ɗan jam'iyya. Gwamnan Sokoto Tambuwal da me yake gurgura? Gwamnan Kebbi Bagudu da me yake ci? Ko kuna jin tsoro ne? Gwamnan Kaduna El Rufai da me yake ci? In Kirista ne zai ci zaɓe a wurin? Me yasa ya ci zaɓe? Islam shi ne farko, ba jam'iyya ba. Da addini yake ci. Gwamnan mu na Gombe Inuwa da me yake ci? Zulum. Da me yake ci? Mai Mala a to ashe duk da addini suke ci, amma sai malamai aka rena wa hankali. Su ne kawai da an gansu a ce ka gansu. To mu mai ma muka ci da addini? Ga wayanda suke ta birgima cikin biliyoyi da addini, addini da ya kai su, amma duba hango su ba, wai su ne ma sai rena ma hankali, sai su ce maka ɗanci da addini. Kai ne ɗanci da addini. Kai Allah ka gafarta mana. Allah mun gode maka. Allah ya faɗi gaskiya. Saboda haka ya ku bayin Allah, kowa ya tsaya ya ga a inda yake ya taimaki addini. Idan baka taimaki addini ba, ka yi aikin banza. Ya zama addini yana da rekod da ba zai manta da kai ba, cewa ka yi masa hidima. Kowa ya toshe, dan acaɓa ka tare wurin, dan agwagwa da buje kai ma wakilin musulunci ne, dan siyasa kai ma wakilin musulunci ne, dan tattasai, dan dankali, kowa ya ɗauki kansa wakilin Islam ne a inda yake. Shine huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Sahabi daga ran da ya karɓi kalmar shahada, daga ranar yake zama mai da'awa. Dufail ibn Amir ad-Dawsi. Dufail ibn Amir ad-Dawsi shine shugaban kabilar Daus. Yace ran da na zo Makka, kamin na shiga cikin gari sai na samu dattawa a bakin gari suna zaune, na gaida su da ladabi. Zan wuce, suka ce, kai yaro zo, kana da hankali, kai ne wa? Yace ni ne wa ne. Suka ce, a aiko kai muhimmi mutum ne a cikin mutanenka. Sai to bari mu maka nasiha kamin ka shiga garin Makka, wani bala'i ya faɗo mana a garin nan, kada wannan bala'i ya shafe ka ya je shafi al'ummarka. Akwai wani ya fito ana ce masa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa annabi salati, ka ƙara wa annabi daraja. Suka ce yana nan yana rarraba tsakanin mata da miji, wa da ƙani, sai ya zuga ɗaya sai gaba ta shigo. Uba da ɗa suna bautar gunkin su, sai ya zuga ɗaya sai rikici ya tashi. To muna baka shawara, kakka yadda ka je inda yake, kuma kalmominsa kamar sihiri, da ya faɗa an gama, maganin shi kaka saurare shi. Ina yake zama? Suka ce yana zama a ɗakin Ka'aba. Ya ce to har in gama abin da zan yi ba zan je ɗakin Ka'aba ba.
Ya shiga Makka ya gama harkokinsa. Yanzu zai bar Makka. To in ya je garin su ya ba da labari, aka ce ka taba ganin mutumin nan? Ya ce ban taba ganin shi ba. Labari ya zama cikakke? Sai ce kamar sai ya je ya gano mutumin nan. To an ce magana sa kamar sihiri ne. Sai ce ba matsala, sai ya samu auduga sai ya toshe kunnuwansa. In ya toshe sai ya magana, in ya je yana jin abin da aka faɗa sai ya ƙara toshewa. Sai da ya ihu ya ji baya ji, ya ce to shi kenan. Sai kama hanya ya je ɗakin Ka'aba. Yana zuwa ko sai ya samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana karantarwa, yana wa'azi. Ya ce na ƙura masa ido. Ya ce abin da ya ban mamaki, duk yadda na toshe kunnuwan nan nawa, kawai maganar da yake faɗa sai Allah ya ɗauko ta ya jefa a cikin kunnen nawa. Sai na ji magana mai kyau, magana mai tsari, magana mai ma'ana. Ya ce sai na fara tunani a cikin zuciyata, na ce to kai Dufail, saboda hankalinka fa jama'ar ka suka ce kai ne jagoransu, sannan kai ƙwararren mawaƙi ne, in waƙa ce ka santa da sirrinta da asirinta, ka san bokaye, ka san masihirta, za ka iya bambancewa. Don me ba za ka yi kanka adalci ba ka ji abin da mutumin nan yake faɗa, in ya maka ka ɗauka, in bai maka ba ka masa kayan shi. Ya ce famakastu hatta sarrafa ila baiti, sai na ci gaba da zama sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma gida. Ya ce sai na bi shi, na je ne sallama, annabi ya fito. Ya ce na ce masa ni ne wane wane, kaji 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 Qurayshawa abin da suka gaya mu. Ya ce to sami'tu kalama qaumika fi fal'ana uridu an asma'a mink, na ji abin da mutanenka suka faɗa a kanka, yanzu ka kare kanka, ina so in ji daga bakinka. Manzo Allah ya ce kai wa kanka adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fara karanta masa ayoyin Qur'ani, ya fara karanta masa ayoyin Alqur'ani. Kun san abin da zai baku mamaki? Allahu akbar. Dufail ya ce tunda na zo duniya ban taɓa jin magana ta gaskiya mai kama hankali kamar wannan ba. Daga jin maganar nan na gane ba maganar ɗan adam ba ce, maganar Allah ce. Nan take miƙe ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi addu'a, ya sa mashi albarka. Yanzu mutumin ne karɓi kalmar shahada. A duk musulunci ba abin da ya sani sai me? La ilaha illallah. Amma kun san me ya ce? Sai ya ce ya rasulullah, inna dausan qad kafarat billah wa fasha fihim az-zina fa arsilni ilaihim ya rasulullah. Yace kabila ta kabilar Dausu sun kafirce wa Allah, zina ta yaɗu a tsakaninsu. Ya manzo Allah, ina so ka tura ni na zama wakilin ka na je na fara yi musu wa'azi. Kaji sabon musulunta. Yaushe musulunta? Yanzu yanzu. Amma daga musulunta ya gane yi wa addini hidima responsibility na shi. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Manzo Allah bai ce jira ka kara ɗaukan karatu ba, ya ce yayi kyau, maza a tafi a je a isar da la ilaha illallah. Tufail ya ce ya Rasulullah, ka samu aya da za su gane daga wajenka nake. Yace kar ka damu, kamin ka isa zaka ga ayar. Ya je bakin garin su kawai sai ga fuskarsa tana haske kamar ƙwallon tarki. Nan da ke ce ya Allah, ai za su ɗauka hasken na ciwo ne, a cire hasken daga fuskata a mai da shi akan bulaliyata da nake riƙe da ita. Nan take sai hasken ya tashi daga fuskarsa sai koma kan wannan bulaliya. In ya riƙe bulaliyar sai ta rinka yin haske kamar ya riƙe kendir. Ya je shi gaba da yi musu wa'azi, ya buga ya buga suka ki musulunta, ya fusata abinka da sabon mai wa'azi. Ya sake dawa, annabi ya ce ya Rasulullah, inna dausan qad kafarat billah wa fasha fihim zina fad'u Allah alaihim. Kabila ta Dausu sun kafircewa Allah, ga zina ta yadu, na musu wa'azi na musu wa'azi sun ki sun yi kunnan kashi. Ya Allah kai addu'a, Allah ya manzon Allah kai addu'a Allah ya darkake su gaba ɗaya huta. Sabon musulunta kenan, sabon mai wa'azi. Ka san sabon mai wa'azi ya fusata sai ya fara tsine wa inda yake wa'azi.
To ka tsine musu albarka kuma kai zaka shirye da su, an ƙara ma aiki ko ba ƙara ma aiki ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu. Rufail ya ce yawa. Ya ɗauka annabi zai addu'a Allah ya magani su ne. Budar bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma hadi dausan, Allahumma hadi dausa. Ya Allah ka shirye da yan kabilar Daus, ya Allah ka shirye da yan kabilar Daus. Manzon Allah ya ce je ka ci gaba da wa'azi. Yana zuwa yana fara wa'azi, albarkar addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'ummar tasa rabin su suka musulunta gaba ɗaya. Sai ga Dufail ya jagoranto mutum 83, 80 har da ɗoriya, ya kawo su gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su sun karɓi kalmar shahada, sun zo su yi wa manzon Allah mubaya'a. Kenan sahabbai kowa ya ɗauki aikin addini aikin shi ne, kowa ya ɗauki yi wa addini hidima aikin shi ne. Dole ka san inda kake kai ma me za ka yi musulunci. Wani zai ce to ni ba malami ba, kuma agajin nan ban san yadda ake yi ba, kuma ni ba kaza ba, ni ba kaza ba, to ni me zan iya yi musulunci? Ba za ka rasa abin da za ka yi musulunci ba. Da Allah da kai da tsuntsu ya fi basira? Da ɗan adam da tsuntsu, ɗan adam ya fi tsuntsu ko? Alhuda huda tsuntsu ne, amma ya ga yi wa addini aiki wajibi ne akan shi. A zamanin Annabi Suleiman shi ya je ya gano garin Bilkis a ƙasar Yaman, ya zo ya kawo labari ta hanyarsa wannan sarauniya da al'ummar garinta gaba ɗaya suka karɓi kalmar shahada. A sanadiyar me? A sanadiyar tsuntsu. Kamar yadda muka baku labarin jiya, a sanadiyar mage mutane dubbai suka musulunta. Kun san abin da zai fi baku mamaki a kisar wannan mage? Daidai sanda ta hau kan limami ta masa kis, kun san wace aya limami yake karantawa, kan wace aya ne iso? Daidai lokacin limami yana karanta aya da Allah yake cewa qul falillahi al-hujjatul baligha.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
A daidai lokacin limami yana karanta wannan ayar, qul ka faɗa musu falillahi al-hujjatul baligha, hujja mai ƙarfi a wajen Allah take. Walau sha'a da ya ga dama lahadakum ajma'ina, da ya shirye da ku gaba ɗayan ku. Abinda liman yake karantawa kenan. Wato ayar kamar tana faɗa maka abin da ke faruwa, kamar Allah yana faɗa wa mutanen duniya zan yi amfani da wannan magen mutane dubbai su musulunta don ku gane cewa da na ga dama da zan iya mai da ku musulmai gaba ɗaya mutanen duniya ko ba yi wa'azi ba. Wallahi kamar abin da Allah yake gaya mana kenan. To shine huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Sai Allah ya ce me?
وألف بين قلوبهم.
Na'am.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بين حكيم.
Allah ya ce huwa allazi wa allafa baina qulubikum, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina wa allafa baina qulubihim. Kuma Allah ɗin nan shine wanda ya hada maka zukatan masu imani, shine wa allafa baina qulubihim. Allah ya ce law anfaqata ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da dukiyar duniya gaba ɗaya, ma allafta baina qulubihim, da ba za ka iya hada zukatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, amma Allah shi ya hada zukatansu. Shekara 40 ana yaki tsakanin Ausu da Khazraj, da Islam ya zo Allah ya hada tsakaninsu ko bai hada tsakaninsu ba? Allah ya hada zukatansu. Ku kalli lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai fara kulla kawance tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka. A ruwayar Imam Bukhari, a gidan Anas dan Malik, a nan manzon Allah yayi wannan aiki na kulla kawance. Sai ya kira mutumin Madina, sai ya kira mutumin Makka, sai ce na hada ku kun zama ƴan uwan juna, kai in ka mutu wannan zai gaje ka, shi ma in ya mutu za ka gaje shi. Su ce ya Rasulullah mun amince, su rungumi juna, su yi musafa, su ce mun zama ƴan uwa kamar uwa ɗaya uba ɗaya daga yau.
Wannan mutumin Makka ne, ba su taɓa ganin juna ba sai yanzu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya kira wannan, ya kira wannan, sai ya haɗa su. Haka manzon Allah ya ce. Abdurrahman ibn Auf yana ba da labari, ya ce an haɗa ni ‘yan uwantaka ne da wani sahabin Madina da ake cewa Sa'ad ibn Rabi. Sa'ad ibn Rabi sai ya ja ni zuwa gidansa. Muna zuwa gidansa, me yayi? Sai ya ce duk ansar ba mai arziki na, dukiyata zan raba biyu zan baka rabi. Ina da gonakin dibino zan raba biyu zan baka rabi. Ina da mata guda biyu, bari su yi kwalliya su fito, ka zaɓi wacce kake so zan sake ta, in ta gama idda kai ka aure ta. Da Allah kun taɓa jin irin wannan ya faru a tarihin duniya? Bai taɓa faruwa ba. Sai a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san me Abdurrahman bin Auf ya faɗa? Yace barakallahu fi malika wa ahli. Allah ya dukiyarka albarka, Allah ya wa iyalanka albarka. Ban buƙatar ko kwandala, nuna mun hanyar kasuwa in je in nema wajen Allah. Da Allah da bakon da mai gidan wa fi ƙarfin imani? Sai ka rasa wa fi ƙarfin imani a cikinsu. Wannan shine community na musulmai. Sai Allah ya ce innahu azizun Hakim. Lalle shi Allah mabuwayi ne sannan gwani ne. In Allah ya da wannan ita ce aya ta ƙarshe da za mu fassara a wannan shekara. In Allah ya ba mu tsawon kwana, shekara ta gaba za mu tashi daga nan. Za mu tashi kenan ya yi annabi hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kamin shugabanni su gabatar da jawabai da za su gabatar.
Baki. Wannan gidajen rediyo da aka yi suka ɗauki nauyi suka sassa karatuttuka.
Na'am. Kamin mu gabatar da wasu daga cikin programs da muke da su, za mu ɗan yi godiya. La yashkurullah man la yashkurun nas. Wanda bai gode wa Allah ba, to wanda bai gode wa mutane ba sun yi alheri, Allah ma ba zai iya godewa ba. Da wannan muna mika godiya farko ga Allah madaukakin sarki. Shi fi kowa cancanta a gode masa, dan shi ya ba mu dama da lafiya da zarafi har aka gabatar da wannan karatu. Allah muna godiya a gare ka. Muna godiya ga shugaban ƙungiya na ƙasa Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, domin da izininsa da amincewarsa aka gabatar da wannan tafsiri. Sannan duk abin da zai yi wannan tafsiri ya nasara babu wanda bai yi ba. Idan muka gaya muku daga farkon Ramadan zuwa yanzu, diesel kawai na nawa aka sha, in ka ji miliyoyin za ka yi mamaki. Kuma shugaba da wasu bayan Allah su suka ɗauki wannan, Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗayansu. Muna mika godiya ga ƙungiyar Izala ta jihar Abuja FCT ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Bambale, muna tare da shi a wannan wuri. Duk abin da ya kamata su yi wannan tafsiri ya samu nasara sun yi, Allah ka musu albarka. Muna godiya ga kwamitin tafsir na wannan masallaci ƙarƙashin shi Alhaji Abdullahi Digi da 'yan kwamitinsa, duk abin da ya kamata su yi domin a samu nasara sun yi, Allah ka musu albarka ka saka musu da alkhairi. Sannan gidajen rediyo da suka saka mana wannan program, muna addu'a Allah ya musu albarka ya saka musu da alkhairi. Akwai MBS Kefi, akwai Farin Wata TV da rediyo, akwai Liberty TV da rediyo, akwai tashar Yanci Kaduna, akwai Liberty Radio Kaduna, akwai Radio Nigeria Kaduna, akwai Freedom Radio Kaduna, akwai Liberty Radio Kano, akwai Sunna TV, akwai Manara TV da radio, akwai Kausain TV da dai sauransu. Kafafen yada labarai wajen guda 20 suka yada tafsirinmu na bana, in an hada da manya-manyan kafafen yada labarai da suke online. Dukkan su muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Bayan Allah da suka ɗauki nauyin wato biya a wayannan kafafen yada labarai, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Shi yasa muna addu'a wa Ganduje Foundation ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Suke ɗauka mana nauyin wannan tafsiri kowace shekara A Sunna TV da tafsirin shugaba da ake sawa a Manara TV. Allah ya musu albarka, ya saka musu da alkhairi tare da uwar gidansa Farfesa. Sannan muna ƙara yin godiya ga Alhaji Kashim Barbados, shi yake ɗauka mana sa wannan tafsiri a gidan rediyo na Kaduna a kowace shekara. Kuma tun muna tafsiri a Kaduna duk shekara sai ya kawo mana gudunmuwar marayu. Bayan na dawo Abuja ya ce to ya magana gudunmuwar marayu, muka ce a gudunmuwar marayu ka ci gaba da badawa a Kaduna. Kuma tun daga nan yake ci gaba da bayarwa, ko bana ya ba su gudunmuwar marayu naira miliyan 10. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara dukiyarsa albarka. Matashi ne da muke alfahari da shi. Akwai Alhaji Ibzar Jos. Alhaji Ibzar Jos ya ɗauka mana nauyi shi ma a gidan rediyon Freedom. Rana ɗaya na kira shi domin sai da suka fara sa karatun mata suka sanar da ni, suka ce karatun mata sun fara sakawa, a samu wanda zai sponsorin. Radda na buga masa waya nake gaya mashi kusan magariba, na ce in Allah ya kai mu gobe, ce malam in na mutu kamin gobe fa a yanzu na turo wannan ba account a sa kuɗi. Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Program da yake da ciyar da marayu, zuwa nan da nake magana da shi ina magana da masu gudanar da aikin program na taimakawa talakawa da abinci, ya zuwa lokacin an taimakawa talaka 36,000, kowanne an ba shi 5 kg na shinkafa da 5 kg na gero. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai deputy woman leader ta APC ta ƙasa, menene cika suke sunanta, Hajiya Maryam ne ko Hajiya Zainab? Hajiya Zainab ita ta ɗauka mana nauyin sa wannan karatu a farin wata ko? A farin wata. Na'am. To muna addu'a ita ma Allah madaukin sarki ya saka mata da alkhairi. Sannan shugaba shi ya ɗauka mana nauyin sawa a Liberty Radio da TV, Allah ya saka da alkhairi.
Alpha Radio ɗin nan Kumasi wanda yake shafi ɗin nan daga Ghana.
Ana tunatar da ni akwai Alpha Radio Kumasi daga ƙasar Ghana. An ce Kumasi tana can ƙasar Ghana. Duk shekara suna kwabarin wannan karatu kuma ana sawa a can Kumasi a ƙasar Ghana domin jama'a su saurara. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi ya musu albarka. Babu ba su kwandala, gidan rediyon ta ce ta ɗauka fi sabilillahi kuma duk shekara. Allah ya ƙara wa gidan rediyon albarka. Sannan Jibiyu social media gaskiya sun yi aiki da banda Allah ba wanda zai iya biyan su. Akwai shugabansu na ƙasa Ibrahim Baba Suleiman. A nan jiha akwai Musa abin nan SA na shugaba tare da su Yusuf Bugawa da suke taimaka mashi. Abin nan tafsirin da ake yi suna sa shi a platform sama da guda 40 a kowace rana. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna ƙara mika godiya zuwa ga wayannan bayin Allah saboda su ma gudunmuwar da suka bayar da take da alaƙa da saka musu da alkhairi. Tsohon gwamnan jihar Zamfara. Akwai abin nan minista mai lura da harkokin 'yan sanda na ƙasa ya zo na tafsiri ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Alhaji Kabiru Kamba, shi ma muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai distinguished senator Dan Juma Goje daga jihar Gombe, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Honorable Ali abin Isa Jesi, dan majalisa daga jihar Gombe House of Reps, ya zo nan ya kai kamar sau biyu har gudunmawa ya bayar ta marayu naira miliyan 1. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna ƙara mika godiya ga DG namu na wato office, Alhaji Ibrahim Lau, shi yake wakiltar shugaban ƙungiya na ƙasa a wannan tafsiri tun da aka fara ko muna tare da shi. Alarammomi mahaddatan Qur'ani tun da aka fara wannan tafsiri har zuwa yau, a kowace rana nan gaba a high table zuwa gabanmu da muke zaune akwai mahaddatan Qur'ani sama da guda 10 da suke zaune a wurin, waɗanda suna jira Alaramma ya ɗan yi gargar su masa saitin hamma da gyaran kafureto. Shi yasa za ku ga kowane Alaramma ya zauna kan kujera yana karatu yana yin leke-leke saboda ya san su wane ne a zaune a wurin. To su ma su mana zumunci, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Alarama Ahmad Suleiman ya wuce umra, Allah ya dawo mana da shi lafiya. Alarama shi Ibrahim Baki da muke tare da shi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara tsawon kwana. Wannan yana nuna akwai mahadatan Qur'ani da nan gaba za a musu handin over. Sai ka zo nan masallaci wajen tarawih da tahajjudi, ka je da ake zuba tilawa sai ka rantse da Allah a harami kake.
Allah ya musu albarka baki ɗaya. Da dukkan waɗanda suka ba da gudunmuwa don ganin wannan tafsiri ya samu nasara, muna addu'a Allah madaukin sarki ya saka musu da alkhairi. Da wannan zan gayyaci sakatare na Izala, na sakataren kwamitin tafsir na nan Abuja FCT. Yana ina?
Gashi nan.
Yawa, mu miƙa masa sauran programs.
Wannan ba shi zai faɗi bakin
Da sunayen
wannan da ya musulunta babu buƙatar mu gabatar da shi saboda za mu tallata shi ne.
Ba matsala, mu rabu da shi. Shi yasa na ce ba za a kawo shi na dimba dama.
Eh, saboda akwai issue.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan ka gama da su ne?
26 ga watan Ramadan
Takardun.
Ban sani ba, amma dai ku rike mana shi.
shekara 1444, wanda ya zo daidai da 17 ga watan huɗu a 2023. Yau ne insha Allah za a rufe wannan tafsiri wanda babban malaminmu, sakataren ƙungiya na ƙasa, a Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe yake gabatarwa wannan masallaci. Muna roƙon Allah ya ainihin biya mana dukkan ibadunmu a cikin wannan Ramadan, Allah ya kuma ya gafarta mana baki ɗaya. Shi kuma malam muna roƙon Allah ya ainihin bashi ainihin lada kuma ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana saboda ainihin gabatar da da'awa a nan Najeriya da duniya baki ɗaya. Insha Allah a gurguje ga jadawalin ajanda na rufe wannan tafsir na bana insha Allah. Na farko akwai buɗewa da karatun Alƙur'ani mai girma.
Au.
Insha Allah amma mu Allah ma guda ɗaya wanda zai buɗe mana da karatun Alƙur'ani mai girma.
Qur'ani ka tun da su Qur'ani yake karantawa, ina muka ga wannan lokaci?
To alhamdulillah, sai mu je jawabi na biyu, shine jawabin shugaban kwamitin tafsir Alhaji Abdullahi Abdulmalik Bigi, wanda DG na Izala na ƙasa Alhaji Ibrahim Ahmad Lau shi zai gabatar insha Allah. Shugaba, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullum godiya su tabbata ga Ubangijin talibai Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Da farko zan fara miƙa godiyanmu gaba ɗaya ga shi malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe da ya sadaukar da lokutan shi gaba ɗaya da ma wasu ɓangaren rayuwar shi bisa ga ƙaddamar da wannan tafsir da aka saba yi shekara-shekara. Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya san irin sakamako da zai ba, amma fatanmu shi ne Ubangiji ya ba shi sakamakon da shi kanshi bai taɓa zata ba. Mu kuma da muka saurare shi muna roƙon Allah ya ba mu ikon amfani da ilmantar da mu da yi. In muka kula, wa'azin da ya ta yi cikin wannan tafsiri yana da ginshiƙi biyu ko uku. Na farko akwai tauhidi, ya yi ta kiran mu zuwa ga tauhidi. Don muka duba kuma shi addinin musulunci in ba tauhidi kusan gida ne da aka gina shi a iska, ba foundation. Baicin maganar tauhidi da ya ta mana, da kuma ya yi ta kiran mu akan jaddada sunna da kore bid'a, wanda waɗannan muka lura su ne ginshiƙan ƙungiyar Izala gaba ɗaya. Kore bid'a da raya sunna. Muka lura wannan shine abu na biyu da ya ta kiran mu a kai. Ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kusan duk sanda ya zo fassara wata aya, kuma muka lura duka ayoyin nan daga Suratul A'raf su. Suratul A'raf kanta aka duba kusan kashi uku cikin kashi hudunta akan tauhidi su. Kaɗaita Allah, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki Da ilmantarwar da suka ɗauko daga Alƙur'ani da Sunna. To wannan abubuwa su ne muhimman abubuwa da ya ta kiran mu a kai. Kuma ya kira mu da lallai lallai mu yi amfani da wannan ilimi. In babu shi kusan ba ibada. Sabili da shi musulunci ba kara zube yake ba, ba addini ne na zaɓin kai ba, addini ne na ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzon shi sallallahu alaihi wasallam, ba son zuciya ba, ba duba matsayin da Allah ya ba mutum a duniya ba, ba duba ɗimbin arzikin da Allah ya yi wa mutum ba. A me Allah ya ce a yi, me manzon shi ya ce a yi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da ya ɗauki Musa a gabanmu. Kuma muka duba azumin nan da muke yi, ba zaɓin mu ba ne, Ubangiji ne ya umarce mu mu yi, kuma ya ce nashi ne. Mun yi shi daidai ya ba mu ladan shi, ba mu yi shi daidai ba sai dai kila cikin rahaman shi ya mana afuwa. Kira da ake a nan shi ne amfani da ilimin da muka samu a wannan tafsir na wannan wata mai alfarma, da kuma tabbatar da mu ma mun yaɗa shi nan gaba ga wayanda ba su samu halartar wannan taron ba. An ce komin gangantan ilimin ka inda na gaskiya ne zai amfani wani, ko da kalma ɗaya ne. Don haka mu ɗin ma mu daure abin da muka amfana da shi daga nan mu tura shi gaba, wanda Allah ba wa damar zuwa su halarci wannan zaman ba su ma su samu su amfana da kanshi. To lokaci baya tare da mu. Wannan shine ɗan takaitaccen jawabin da zan yi a madadin shugaban kwamitin raya wannan masallaci kuma shugaban kwamitin tafsirin wannan masallaci wanda yana umra a ƙasa mai tsarki, Malam Abdullahi Abdulmalik Gigi. Wannan shi da ɗan jawabin da zan yi a madadin shi, da fatan za mu ɗauki wannan ya zama tukuici ko guzurin zuwa gidajenmu ga iyalanmu da 'ya'yanmu. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, wanda suka zo daga nesa Ubangiji ya mai da su gidajensu lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu ladan wannan ibada da muka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari jawabi kenan daga bakin DG na Izala, Allah ya saka da alkhairi. Sai ajanda ta uku, wato jawabi daga shugaban kwamitin marayu wanda zai gabatar shi ne sakataren kwamitin Awal Ahmad Daga Tukum, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A farko farawa muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon zuwa ga wannan rana da ake rufe karatun tafsir wanda Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe yake gabatarwa a wannan masallaci na hedkwatan Izala ta ƙasa. Kafin ci gaba da bayani na, akwai manyan-manyan baƙi da muke tare da su a wannan wuri wanda lokaci ba zai bari a ambata duka ba, amma za a iya ambata kaɗan daga ciki. Daga ciki akwai mai martaba Sarkin Bwari Alhaji Muhammad Awal Musa Ijakoro. Mai martaba, muna barka da zuwa. Akwai shugaban ƙungiyoyi na Izala na jihohin Abuja da na Niger wanda ake gani kenan, muna barka da zuwa shugaba da ɗan tawagarsu. Sa'annan na a malam ya ce da miƙe tsaye, shugabanni da shugabannin malamai na Abuja, shugaban Abuja na Salo, a miƙe tsaye. A tafi shugaban Niger da tawagarsa, a tafi. Aka maka ga wani ɗan agaji can cikin uniform, assistant controller general ne of correctional service, national medical officer ne agaji, yana da kyau shi ma aka maka lawa ya miƙe. A tafi. Shi ne ɗan agajin da yake sa kayan agaji ya shiga motar gwamnati a masa jiniya. Na akwai Dr. Ismaila Kumo, akwai Komodo Muhammad Barau, akwai Alhaji Mai Aliyu Muhammad, Commissioner National Population Commission, akwai Injiniya Muhammad Tukur Kuntuwa. Waɗanda ba su sanar su ba, su yi mani afuwa saboda rashin ambata, hakan ya faru ne saboda lokaci. Shugaban.
Assalamu alaikum.
Mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu ya shirya zai taso domin ya zo ya halarci rufe wannan tafsiri, sai kuma ya samu matsala ta jirgi, wannan ya sa bai samu damar zuwa ba, amma dai ya ce a isar da dukkan fatan alkhairi ga yan uwa kuma a ba su abu. Nace to ai baka da matsala, akwai kwakwaran wakili, akwai Hussein Sheikh Abubakar Giro yana da ya ce a wannan ya zo wajen uban shi ne, abin da ya kawo kenan, bai da alaka da wakilta ta. Hanyar doki daban, hanyar wace ce daban, saboda haka a dai ba jama'a guri ba samu damar zuwa ba. To shi yasa muka ce bari mu sanar da al'umma. Na'am, Allah ya tsare mana shi a daidai.
Na'am. Alhaji Lamara Azare, shugaban kwamitin fati na ƙasa, muna tare da shi a wannan wuri. Kuma sakatare na working committee na ƙasa. Na, ya miƙe an gashi ko? Na, insha Allah. Wannan takaitaccen jawabi ne wanda zan isar, wanda zan iya cewa kamar sako ne daga shi shugaban kwamitin marayu na Abuja, Alhaji Abdullahi Umar Digi, wanda yake umra a halin yanzu. Muna fata da shi duk wanda suke can wurin aikin umra, Allah ya dawo da su gida lafiya. Da farko dai, kamar yadda shi malam ya faɗa a cikin jawabinsa, shugaban kwamiti ce umbata ma mahalarta wannan masallaci mai albarka cewa abin da aka samu a bana shine miliyan 53,100,419,480. Sa'annan an kashe naira miliyan 25 da dubu 50 wurin sayan shinkafa, an kashe miliyan 5 da dubu 124 wurin sayan shadda da atamfofi, an kashe miliyan 6 wurin bayar da kuɗin ɗinki ga marayu da aka baiwa kaya. Sa'annan da sauran hidindimun da aka yi, an kashe miliyan 38,174. Sauran kuɗin da ya rage a cikin asusun kwamitin marayu shine miliyan 15,245,480. Ayyukan da kwamiti ta sanya a gaba su ne kamar haka: akwai scholarship na yara marayu 120, naira dubu hamsin hamsin, miliyan 6. Akwai auren da marayu mata 20 kamar yadda aka yi a bara, an ba su tallafin 300,000 na ma miliyan 6. Akwai koya wa marayu sana'o'i su 300 a kan kuɗi naira miliyan 2. Sannan akwai tallafa wa zawarawa iyayen marayu don yin aure, wanda aka tallafa musu da dubu hamsin hamsin a bara. A bana ma za a tallafa wa 30 daga cikin su insha Allah da wannan kuɗi naira dubu hamsin hamsin, miliyan 1 da dubu 500 kenan. Sai school fees na marayu 100 wanda aka ɗauki nauyin su da karon farko, a wannan karo ma za a ɗauki nauyin su don shiga shekarar karatu na biyu, su ma naira miliyan 5. Sai kuma tallafawa gidajen marayu, tallafawa gidajen marayu da Allah hidima kuma suka riga mu gidan gaskiya. A bara an taimaka ma irin waɗannan gidaje, aƙalla gidaje 10 da naira dubu hamsin hamsin. A bana kwamiti ta tsara cewa za a yi binciko irin waɗannan gidaje, gidaje 30, domin tallafa musu da wannan tallafin naira dubu hamsin hamsin ga kowane gida, wanda ya kama miliyan 1 da dubu 500. Idan aka haɗa jimillan waɗannan kuɗaɗe, kenan kwamiti tana neman miliyan 22 cif cif. In aka cire abin da ke cikin asusun kwamitin marayu, kamar yadda malam ya ambata, yanzu kwamiti tana neman miliyan 6 da dubu 755 insha Allahu. A wannan tafsir da aka gudanar a wannan masallaci, kwamitin marayu ƙarƙashin shugabanci Alhaji Abdullahi Digi ya ce in ambata cewa an samu nasarori kamar haka. Na farko, samun kiristoci mabiya addinin Kirista waɗanda suka shigo addinin Musulunci, wannan babban nasara ce, wanda sakamakon haka akwai ɗaya daga ciki wanda ya musulunta ba da jimawa ba matar shi ta haifi 'yan biyu, ya je gida suna, wannan sunan da ya je a gida abokan shi suka yi sha'awan addinin Musulunci, har guda huɗu su ma suka anshi addinin Musulunci. Bayan haka akwai samun gudunmawa daga bayan Allah waɗanda suka bayar, wanda hakan ya ba mu daman samun nasarar aiwatar da rabon kayan marayu da muka yi na bana. Sa'annan an samu nasarar gudanar da tafsir a cikin kwanciyar hankali kamar yadda dukkan mahalarcin wannan tafsir zai shaida hakan. Sa'annan aƙalla manyan mutane, important dignitaries, kowa important ne, Amma akwai wasu zaɓaɓɓu wadda akalla sun kai 40 ko sama da haka wanda suka ziyarci wannan majalisi na gudanar tafsir na Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, akalla sama da 40, wanda suka hada da ministoci da sanatoci da 'yan majalisar wakilan tarayya da na jihohi da kuma manyan 'yan kasuwa. Sai godiya. Shugaba Alhaji Abdullahi Malik Digi ya ce in isar da godiya ga shugaba Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, wadda bisa damarsa ne ya bayar da dama ake gudanar da wannan tafsir a wannan masallaci. Na biyu ya ce in gabatar da godiya ga Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, wadda a kullum ba gajiyawa yake amfani da damarsa wurin ambata wa jama'a irin abin da aka samu a kwamitin marayu da kuma faɗin account number na marayu a kullum. Hakan ya sa kwamiti ta samu nasarar ta samu wurin tattara abin da ta samu a bana insha Allah. Sa'an nan akwai Alhaji Mahmud B Tukur, wanda ya tallafa ma kwamitin marayu da miliyan 5 in ban manta ba a bara. A bana ma ya ba da wannan miliyan 5, ya ce miliyan 4 kwamitin marayu, miliyan 1 kwamitin masallaci. Akwai Ganduje Foundation, wadda kamar yadda aka makalla ya faɗa cikin karatunsa a karon farko, su tun ma kafin malam ya ambata cewa gashi an buɗe gidauniya na bayar da gudunmawar marayu na bana, Ganduje Foundation suka bayar da gudunmawarsu na naira miliyan 1 kamar yadda suka bayar a bara. Akwai Urban Shelters, wadda suka sa ba wannan kwamiti naira 500,000 a kowace shekara. Akwai Alhaji Bello Kademi, KDM Ventures, shi ma muna isar da godiyarmu a gare shi. Duk tufafi da suturu ana saya ne a wurin shi, atamfofi da shadda. A duk lokacin da aka je kowace shekara yana ɗibo kaya ya bayar gudunmawa fi sabilillahi ga wannan kwamiti na marayu. Akwai Hajiya Sa'adiya Bello mai Mukarrama Restaurant, wanda aka fi sani da suna Under the Mango Tree. A kullum sai ta abinci ta aiko, kuma tana cikin sahun farko wurin tallafawa marayu da tufafi, atamfofi da shaddoji a kowace shekara. Haka zalika ya ce isar da godiya ga 'yan kwamiti wadda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun ba shi cikakken goyon baya ba dare ba rana wurin ganin cewa wannan aiki ya kai ga cin nasara. A ƙarshe sanarwa ce ga 'yan uwa, idan Allah ya kai mu ranar 6 a watan 5 na wannan shekara, akwai Quranic audio launching wadda Alaramma Aliyu Faki yayi. Za a kaddamar da wannan karatu Alkur'ani audio ɗinsa a National Mosque da ƙarfe 10. Don haka ana gayyatar yan uwa wanda Allah ya ba dama, ana gayyata domin a halarci wurin wannan kaddamar da wannan audio da Alaramma Aliyu Faki yayi. Da wannan muna godiya, muna ƙara godiya ga al'umma da suka ba mu haɗin kai da shawarwari da aljihunsu, suka ba da gudunmawarsu a sarari da ɓoye wurin ganin cewa mun kawo ga wannan babban nasara da muka samu. Aka maka Allah, muna maka fatan alkhairi tare da fatan dukkan ɗimbin ladan da Allah ya tanada zai wa wanda ya gudanar da irin wannan aiki a cikin irin wannan wata. Muna fata Allah ya baka, tare da Alaramma Ahmad Suleiman da Alaramma Aliyu Faki wanda ya riƙe Ahmad Suleiman da sauran dukkan jama'a da suke halartar wannan masallaci. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari sakataren kwamiti Awar Rabiu Rigacikun, kuma sakatare na JIBWIS FCT Abuja, kuma Deputy National Secretary na Majalisar Agaji ta ƙasa. Sai insha Allah ajandar mu na huɗu shine jawabin iyayen ƙasa sarakuna, ma'ana sarakunanmu na musulunci a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda zai wakilce su shine ainihin mai martaba Sarkin Buhari, Dr. Muhammad Musa Ijaburu.
A takbir. Kamar yadda na faɗa muku, mai martaba Sarkin Buhari shi izala ba tsintar ta yi akan hanya ba. Tun da ya tashi a gida, a gidan suna Allah ya raya shi. Marigayi mahaifi, Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Duk wani abin da ya shafi da'awa da raya sunna tare da shi da manyan maluman ƙasar nan ake tattaunawa. Allah ya ƙara raya wannan gida. Mai martaba sarki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, Da ya sa aka buɗe karatun Alkur'ani mai girma na tafsir na wannan shekara, ga shi yau insha Allah za a rufe yau. Muna fatan Allah ya sa albarka ciki. Mun saurari karatun Alkur'ani mai girma tun daga farkon azumi har zuwa yanzu. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan karatun Alkur'ani ya amfane mu duniya wa lahira. Ina son ƙara miƙa godiya na ga shi DG da irin ƙoƙarin da ake yi na ciyar da addinin Musulunci, Allah ya saka da alheri. Muna da shugabanni na FCT Niger da sauran shugabanni na sauran kwamiti kamar na marayu da sauran kwamiti. Ina jaddada godiya na gare su, Allah ya saka da gidan aljanna Firdausi. Akwai kuma kwamiti na shirye-shirye na wannan tafsir a babban masallaci mai albarka, Allah ya saka da alheri. Ina son ƙara jaddada godiya na ga shi Sheikh Dr. Kabiru Gombe da irin ƙoƙarin da yake yi na jajircewa don ganin cewa addinin Musulunci ya ɗaukaka, Allah ya saka da gidan aljanna. Shi kuma shugaba na majalisar malamai na ƙasa wanda yake bai tare da mu nan, amma ina fata duk abin da ake yi a nan yana tare da shi, yana saurara a can. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo muna da su lafiya, da shi da sauran yan uwa da suka je aikin umara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo muna da su lafiya. Ina godiya ƙwarai da gaske inda muka ga wannan lokaci haka. Muna roƙon Allah ya ban mu da tsawon rai mu sake ganin na wata shekara insha Allah. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da martaba sarki, Allah ya saka da alkhairi. Sai jawabi na ƙarshe in Allah ya yarda, shine jawabin ainihin shugaban ƙungiya na FCT, Alhaji Salihu Hayatu Bambale. Shugaba, bismillah.
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah da ya azurta mu da rayuwa har muka ga wannan rana da muka zo rufe karatun da malam ya soma ranar 2 ga watan Ramadan. Muna fata abubuwan da aka yi a cikin waɗannan kwanaki 25, kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya saka shi a cikin mizanin aikin shi na alhairi, kuma Allah ya ƙara mu malam lafiya da tsawon rai, ya sa mu gan shi baɗi ba baɗi ba, kamar yadda masu magana sukan ce baɗin baɗaɗa, har muddin rayuwarmu ya ƙare. Muna ma malam fatan alhairi. Muna ma Alaramma Ahmed Ibrahim Suleiman da ya tafi aikin haji, muna fata Allah ya sa a yi aikin umra, Allah ya sa a yi aiki cikin sauƙin Allah kuma ya karɓa. Muna ma Alaramma Ahmed Ibrahim Faki, Aliyu Ibrahim Faki, muna masa fatan alhairi. Muna fatan shi ma Allah ya ƙara masa yawancin kwana kuma ya ƙara masa ilimi mai albarka. Muna godiya ga Sarkin Buhari da ya bakunci wannan wuri yau. Muna fata Allah mai da sarki gida lafiya. Dijin Izala da ke wakiltar shugaban ƙungiya, shi ma muna masa godiya, Allah ya sa albarka. Sauran jama'a, shugaban na ji shi ma da ya zo mana ziyara, muna godiya, Allah ya sa albarka. Jama'a gaba ɗaya da kuka zo, kamar yadda malam yake cewa, inda shi kaɗai zai zo na ya karatu sai a ce ga wani mahaukacin malam. Inda ba ku da karatu bai tasiri ba. Muna muku godiya, muna fata Allah ya sa albarka a rayuwa. Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya kuma ya sa mana albarka duka a rayuwarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yi haƙuri, mun manta akwai jawabi na ƙarshe. Shi ne jawabin shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, wanda shi DG na Izala insha Allah zai wakilce shi Ko da minti 2 ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ina fata ba za ku gaji da ganin fiska na ba. Ɗazu na yi jawabi a madadin shugaban kwamitin masallaci da kuma shugaban kwamitin tafsir, Malam Abdullahi Abdulmalik Digi, wanda yake ƙasa mai tsarki yana umran shi, da fatan Allah shi karɓi ibada. Yanzu kuma na sake miƙewa zan yi jawabi a taƙaice a madadin shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, wanda shi ma yana ƙasa mai tsarki yana gabatar da umra. Allah ya karɓi ibada kuma ya dawo da su gida lafiya baki ɗaya. To a taƙaice, shi shugaba kowa ya sani, ba sai an yi bayani ba. Shi ne jagoran wannan ƙungiya mai albarka wadda take gabatar da duk waɗannan shirye-shirye da muke yi, abin da ya kama daga da'awa, tafsirin watan Ramadan, zuwa tallafi wa marayu da gajiyayyu da dai sauran wayannan kyawawan ayyuka da muke fatan Allah zai karɓe su daga gare shi, daga gare mu, ya ba mu ladan da ke tattare da su, kuma ya ƙara wa ƙungiya albarka, ya ƙara mana lafiya da nisan kwana. Shugaba yana Saudi, yana ƙasa mai tsarki, amma duk numfashin shi, zuciyan shi yana nan tare da mu. Ko meye muke yi, in mu ba mu ba shi rahoto ba, shi zai tambaye mu don ya ji me ake ciki, wace hali ake ciki. To cikin ikon Allah komai na tafiya tamfar kamar yana nan da kanshi. Akan wannan sai mu dada godiya wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya karɓi ibadunmu ya ba mu ladansu, su ma can ya karɓi ibadunsu ya ba su ladansu. Kuma a madadin shi zan ƙara godiya ga manya-manyan baƙi da muka gayyata, kuma suka karɓi gayyatar mu, suka taho suka ƙara wa wannan zama albarka. Da fatan Allah ya ba su ladan shi, ya mai da su gidajensu lafiya, kowa da kowa ma Allah ya mayar da shi gidan shi lafiya, kuma ya ba mu ladan wannan zama da muka yi, ya ba mu nisan kwana da lafiya yadda za mu halarci na shekarar baɗi da ma baɗin baɗaɗa cikin ikon Allah. Da kuma godiya ga Allah da yabo ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Yadda na faɗa ɗazu, shi ma Sheikh Dr. Kabiru Gombe, Ubangiji ya ba shi ladan wannan sadakarwa da yake yi na gudanar da wannan tafsir daga shekara zuwa shekara. Allah ya ba shi ladan shi, ya albarkaci zuriyan shi, ya sa a samu magada cikin zuriyan shi wanda su ma za su tashi su ci gaba da wannan aiki da yake yi. Mu ma Allah ya albarkaci zuriyanmu, mu samu wanda dai za su gaje mu in muka bar wannan fage. Ubangiji Madaukakin Sarki ya karɓi ibadanmu, ya mai da mu gidajenmu lafiya. Wanda suke waje Allah ya dawo da su lafiya. Bisa ga haka kada ɗauki lokutanku, da fatan Allah ya mar da kowa lafiya. Kuma yadda na faɗa ɗazu, abin da muka amfana daga tafsirin nan, mu ma mu yi ƙoƙarin yaɗa shi zuwa gaba ga waɗanda ba su samu halarta ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, DG muna godiya. Insha Allah za mu gayyaci Dr. Ismail Kumo da ya zo ya yi jawabi da kuma rufe mana taro da addu'a insha Allah. Godiya, fata alkhairi da kuma rufewa taro da addu'a insha Allah. Dr. Shi.
Shigo ni kuma ta sani shigo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To duk jawabai gaba ɗaya ina ga sun gabata. Roƙon da muke, yadda Ake ba da himma wajen jan hankalin mutane akan irin wannan aiki na alkhairi. Kaji irin wannan miliyoyi da aka tara 'yan kwanakin nan na marayu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Ubangiji ya ninninka lada ga waɗanda suka bayar da waɗanda suke da niyan bayarwa, Allah ya ba su su ba da. Shi malam da ya ta ƙoƙari yana jan hankalin mutane, domin yadda yake sanya wa mutane shauƙi yana daga cikin abin da yake sa mutane su yi ta himma suna ba da taimakon. Wato a kawo masa tarihin cewa ga yadda magabata suka yi, ga irin abin nan ɗin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu, irin falalar da Allah ya ba su da irin buɗin da Allah ya musu. Irin wannan abubuwa na daga cikin abin da ke sanya mutane su ci gaba da jin daɗi suna ba da dukiyoyinsu. Allah Maɗaukakin Sarki, wanda duk Allah ya taimake shi ya ba da, Allah muna roƙo Allah ka anshi abin da ya bayar. Wanda yake da niyan zai bayar bai samu ba, Allah ka bashi ya bayar. Wanda yake da niyya amma kuma shi ɗaya ta kaiwa da komowa wajen ya hana shi, Allah Ubangiji ka ƙarfafa masa niyya ya samu ya ba da. Yadda aka ba da miliyan 53 bana, Allah ka sa baɗi a ba da miliyan 500. Allah ka sa a tara miliyan 500 na marayun nan, ya zama an gina musu gidaje da makarantu da sauran abubuwa da biyan kuɗin makarantar da ake a ninninka. Yanzu an ba bara an ba da mutum 100, bana ana so a ba da 150. Allah kai mu baɗi a ba da kamar na abin na marayu guda 1000 ko fiye da haka. Allah ka taimaka, Allah ka kawo mana ɗauki. Shugaba da suka tafi umara da shi da su Malam Abdul Basir da sauransu, shugaban kwamitin marayun, shugaban kwamitin masallaci Abdullahi Diggi, Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Muna musu addu'a, ibadun da suke yi a can Allah ya ansa, mu wanda muke a nan Allah ya ansa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki addu'o'in da suke mana Allah ya ansa, dan mun tabbatar suna tare da mu, zuciya suna tare da mu, yadda suke addu'a wa kansu suna yi mana, mun tabbatar da wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ya anshi addu'o'in. An ce zan rufe da addu'a ko? To alhamdulillah, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki wannan ƙasa ta mu Allah ya zauna da ita lafiya. Allah duk bala'o'in da suke faruwa cikin ƙasan nan muna roƙo Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah yanda ake ɗiban mutane a shiga dajika da su, Allah ka tsarewa wanda aka ɗiba mutuncinsu, Allah ka fito mana da su lafiya. Yanda ake zuwa gari a tada shi a ɗebi dukiyoyin mutane a tafi da shi, Allah ka ƙwato dukiyoyin nan daga wanda suka ɗiba ka mayar masu shi. Allah ka mayar masu shi. Allah ka mayar masu shi. Shugabannin ƙasar nan da suke ƙoƙarin kammala mulki nan da wata ɗaya da wani abu su fita, Allah ka sa su kammala shi lafiya. Waɗanda suke shirin shigowa nan da wata ɗaya suke buƙatar su shigo, Allah ka sa su shigo lafiya. Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da duk bai saba wa Allah ba. Wannan ƙasa ta mu Allah ka zauna da ita lafiya. Ka tsare mana jinenanmu ya Allah. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana addininmu. Allah ka tsare mana garuruwanmu. Allah ka shirya da matasanmu, ‘ya'yanmu Allah ka shirya mana su. Marasa lafiyan cikinmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara mana lafiya ka inganta ta. Allahumma hadina fi man hadait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, wa lakal hamdu ala ma qadait, wa lakal shukru ala ma a'tait. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا داعيا إلا أجبته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.